ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 24 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya. Za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan gari na Kumo Akko Local Government a Masjid Ansar kan Bariki Kumo. Yau za mu tashi a farkon sura, Suratul Qasas. Alarma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون.
Suratul Qasas, Tasimim, tana daga cikin surori na Alkur'ani da Allah ya buɗe su da ba'dil hurufil hija'iyya, wasu daga cikin harufa na hija'iyya, alifun, ba'un, ta'un har zuwa ƙarshe. Malamai sun yi ta bayanin ma'anan waɗannan harufa. Kawai abin da malamai suke cewa mafi rinjaye shine qad iftutihat biha ba'd suwaril Qur'an. Ga dama cikin halitta ku kira su su taimake ku don ku zo da irin wannan Qur'anin. Allah ce qul la in istama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-Qur'ani la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Ga musu ya manzon Allah, da mutane da aljanu duk za su yi taron dangi su haɗa kai don su zo da irin wannan Qur'anin, wallahi ba su isa su kawo shi ba. Ba wani mai fasaha, ba wani mai basira a duniya da ya isa ya kawo irin Qur'ani kwata-kwata. Shine Allah ya ce tilka ayatul kitabil mubin. Tilka ismul ishara ne, suna ne na nuni, a almusharu ilaihi al-ayatu, wato waɗancan ayoyi ne wato na Alƙur'ani. Kuma waɗannan ayoyin wannan sura da muke karanta, Suratul Qasasi, sun shiga cikin bayanin. Ayoyi ne na alkitab. Wannan masdar ne, wato shi a kamar ka ce kataba yaktubu, asalinsa ana nufin rubutu ne, abin da aka rubuta shi. Almubin bayyananne, alwadihu almuzhiru lil haqqi min albatil. Zancen Qur'ani a fili yake, ya bayyana wa mutane gaskiya, ba abin da ya ɓoye. Tilka ayatul lati anzalnaha alayka ayyuhar rasulul karim. Su ne waɗancan ayoyi da muka saukar gare ka ya kai wannan manzo mai karamci, wanda ayoyin sun yi bayanin komai a filla-filla, ba abin da ya ɓuya. Natlu alayka, muna karanta maka ya kai Muhammadu, min naba'i Musa, daga labarin Musa wa Fir'auna da Fir'auna, bil haqqi, da gaskiya, liqaumin yu'minun, ga mutane waɗanda suke masu imani. Kalmar natlu daga tilawa ne, tilawa bi ma'anar qira'a. Muna karanta maka almurattala, wanda alladhi yuqsadu biha at-tadhkir wal irshad.
Naba, abinda ake nufi da naba'u a larabci shine al-khabarul azim, babban labari, al-mushtamilu ala umurin min sha'niha an yahtamu annasu biha. Bayanin da yake ɗauke da bayanai masu muhimmanci, mutane ya kamata su mai da hankali. Min naba'i Musa, labarin Musa. Wani Musan? Shine Musa dan Imrana dan Yashur dan Mahis dan Lawi dan Yaquba alaihi salam. Kun ga dangantakar Annabi Musa, cikin kakanninsa akwai Annabi Yaqub. Yaqub a baban Annabi Yusuf kenan alaihi salatu wassalam. An haifi Annabi Musa a wajen ƙarni na 13 qabla milad, ƙarni na 13 kafin haihuwar Almasihu, kafin lissafin haihuwar Almasihu. Fir'auna kuma suna ne da ake kiransa ga duk mai mulkin ƙasar Misra. Duk wanda yake mulkar ƙasar Misra shine Fir'auna. Natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'auna. Fir'auna kamar ka ce president, shugaban ƙasa na kowace ƙasa ma is president. Kamar ka ce governor, kowane state shugabanta shine governor. Da haka Musa wa Fir'auna, Fir'auna ɗin suna ne na mai mulkin ƙasar Misra a wannan lokaci, kujerar mulkin wato Misra ne. Kamar yadda ake ce da sarkin Rum ana ce da shi Kaisar. Sarkin Misra Fir'auna, sarkin Rum Kaisar. Da sauran wannan sunan nake da ake ambatawa masu mulki, akwai Kisra, akwai Kaisar da sauransu. Na Yaman ana ce da shi Taba. Da yawa daga cikin malaman tarihi sun tafi akan cewa a Fir'aunan na Misra da muke magana akan shi shine wanda aka haifi Annabi Musa a zamaninsa. Ma'ana a gabansa aka haifi Annabi Musa. Fir'auna tsoho ne, ya girma Annabi Musa. Da mu karanta a cikin kissar ku ji me ya faru. Natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'auna. Wannan min naba'i Musa, min din litab'idiyya ne. Aljar wal majrur muta'alliqun ne bi mahdhufin wanda yake waqa sifatan li maf'ul. Natlu, muna karanta maka daga tilawa ne na muku bayani. Za mu karanta maka bayanin Musa da Fir'auna ya Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama, labari na gaskiya da mutanen da za su yi imani muna cikin su insha Allah. Allah rama mai Allah ya ce bayani.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Allah ya ce inna fir'auna ala fil ardi, lalle fir'auna yayi girman kai, takabbara fiha wa tagha, ya nuna takabburanci da girman kai da isa a bayan ƙasa. Daga al'uluwu ne, al'uluwu ana nufin al'irtifa, nuna ɗaukaka. Ya wuce gona da iri, ya shiga guruwiri, ga zalunci ga udwani. Allah ne yake ba da labari, lalle fir'auna ya yi ɗagawa, lalle fir'auna ya yi zalunci, lalle fir'auna ya cuci mutane a bayan ƙasa. Al'ard ɗin ana nufin Misra da kuma garurukan da suke kusa da ita. Wa ja'ala ahlaha shi'a, ya sanya wato mutanen Misra shi'a, jam'i ne na shi'a, shi'a Jam'i ne na shi'a. Abinda ake nufi da shi'a shine al-atba'u wal jama'at, mabiya, jama'a jama'a. Duk jama'an da suka haɗu akan wani ra'ayi guda ɗaya, duk jama'ar da suka haɗu akan ra'ayi guda ɗaya ana ce da su shi'a. Shine ma'anar shi'a, ma'ana wasu mutane masu wani ra'ayi guda ɗaya, ko na gaskiya ko na banza. An ce da 'yan shi'a shi'a ne saboda sun haɗu akan ra'ayin fifita Sayyidina Aliyu akan Abubakar da Umar, ɗaya kenan, da kuma aƙidar kafirta Abubakar da Umar da Usman. Sun haɗu akan wannan, sai ake ce da su shi'a rafida, masu zagin sahabbai, masu aƙida ba irin ta Ahlus sunna ba. Ƙungiyarsu sunanta shi'a. To amma asalin shi'a ana nufin jama'a da suka haɗu akan wani ra'ayi, kowane irin ra'ayi ne, ko na siyasa ne ana iya ce musu shi'a, ko ra'ayin noma ne ana iya ce musu shi'a, ko wani ra'ayi ne dai na wani abu ana ce da su shi'a. To jam'in su shine shi'a, shi'a, shi'a. Da haka Fir'auna ya yi ɗaga'i, ya wuce gona da iri a ƙasar Misra, saboda ya samu daman wato mulkarsu, yana haɗa kansu, yana gwarawa akan abin da ya ga dama a daularsa. To bayan wannan fassarar shi'a ɗin da ya rarraba su jama'a jama'a, bai bari suka haɗu ba, sai ya yi wayo ya raba wasu, sai ce ku ba ku da aiki a ƙasar nan sai gini, ko magina ne kawai, ba su da aiki, za su yi ta gini ne a banza ko da ba wanda zai shiga cikin ginin. Wasu kuma tsafi ya koya musu, ya nemi musu manya-manyan masana akan harkar tsafi a duniya, ya ce ai ta koya musu tsafi kawai, su kuma aikinsu kenan. Wasu kuma ya ce ku zo, ba abin da za ku mun sai aiki a gidana da iyalina da zamana da tashina da shigana da fitana, kuma duk abin da nake so za a yi min ku za ku je ku yi. Mutanen ƙasar ce gaba ɗaya fa yi dividing ɗinsu different groups, kowa ya ba su aiki. Wasu ya ce ɗiban ruwa za ku yi ta yi kawai, su ta ɗebo ruwa a kogi su yi ta zubarwa kawai a banza. Wasu kuma tono tono kawai, sai su je daji su yi ta tonon ƙasa, su yi ta ɗibanta suna tara ta. Me za ka yi da ita? Mulki kawai, to ta tara ta kawai. Shi yasa malam aka ce duk azzalumin sarki in bai karanta tarihin Fir'auna ba, wato bai ma iya zaluncin ba. Allah sa ka da sarakunan mu su san tarihin Fir'auna. Ai ba a taɓa mugun sarki irin Fir'auna ba. Zalimi, maƙiyin Allah. Shi yasa Allah ya ce yastad'ifu ta'ifatan minhum, yana raunana wasu jama'a daga cikinsu. Waɗannan wanda ya mai da su ƙungiyoyi ƙungiyoyi ɗin kenan. Abinda ake nufi wani ɓangare daga cikinsu ana nufin Banu Isra'ila. Wato ya rarraba su, bai bari suka haɗu ba, saboda abinda Turawa suke cewa divide and rule. Divide and rule, ƙa'idar divide and rule da Larabci farrik tasud, ka rarraba kan mutane ka watsa su don ka samu damar mulkar su. In ka bari mutane suka haɗu kansu ɗaya, ra'ayi ɗaya, ba za ka iya mulkar su ba. Yasa wani faɗa da kuke gani ana ta yi da jayayya da rashin haɗuwar kan nan, su wasu shugabannin hakan alheri ne a gare su. Ai shi yasa Yahudawa suka kawo jam'iyyun siyasa. Ƙwarai kuwa, ba za a bar ƙasa ta haɗu akan jam'iyya ɗaya ba. An ga dama za a ce haɗu jam'iyya ɗaya, amma sun lura cewa in kuka haɗa kanku ra'ayinku ya zo ɗaya, to shi kansa shugaban sai yanda kuka yi da shi. Kuma za a iya cewa a yi abu kaza, ku ce duk mun yi ittifaki ba za mu yi ba.
Amma aka raba ku jam'iyya jam'iyya, wacce tana faɗa da waccan, suna kallon ku kuna yaƙi, kuna kashe junanku, ba wanda za a kama a ɗaure. In kun ci sa'a a ce ku ɗan yi haƙuri kaɗan, in kun ci sa'a. To suna sane, ƙungiyoyi ƙungiyoyi a addini ma ba za su bar ku kanku ya haɗu ba, ba za su bari ba. Dole su watsa ku, wancan ɗan gabar, wancan ɗan yamma, wancan ɗan kudu, wancan ɗan arewa, wancan kuma jemage yawo yake ko ina. Wallahi duk aka suka raba mutane. Ya za ga abu ya zo ya shafi musulunci, wani ya tashi ya yi bayani, ya yi bayani, ɗan uwansa musulmi shi zai zo ya fara maida mai martani. Ba mu da haɗin kai kwata-kwata, mun watse, sun raba mu a masallatai, sun raba mu a wurare da yawa, sun raba mu a jam'iyya, sun raba mu haka dai. To ƙa'ida ne ta duk azzalumin sarki ba zai bari kan mutane ya haɗu ba. In kun rabu tsakaninku, wancan yana faɗa da wannan, wannan yana faɗa da, to shi ya samu dama yadda zai shimfiɗa mulkinsa, sai ya kafa doka. To ai ba ku da ƙarfin da za ku iya haɗewa. Ku lura, tsintsiya in tana haɗe wuri guda, tsintsiya in tana haɗe wuri guda, nan da nan ake iya yin shara da ita a share wuri mai yawa ko ɗaya. Sannan in mutum zai yi ƙoƙari ya karya wannan tsintsiyar a lokaci guda tana haɗe wuri guda, zai iya? Ba zai iya ba. To haka mutane in sun haɗu to suna iya yin abun kirki wa karan kansu da wuri. Sannan in kuma sun haɗu ba a isa a karya su ba, a baza su ba. To amma in an watsa su ba, tsintsiyarka ka watsa ta kashi 200, kashi 50 ka zuzzubar da ita, kowace idan ka je ɓal sai ka ɓallata, ɓal sai ka ɓallata. To haka ake wa mutane. Can ƙungiya kaza, can ƙungiya kaza. Da kun yi hayaniya sai a nemo shugaban ku a ce kai za ka yi kurkuku. Sai zo ce jama'a mu zaman lafiya muke nema, mu kaza kaza. Komi bai isa yi ba. Shi shugabancin nan da kake gani, hatta zaluncin karanta shi ake mana. Karanta shi ake, kuma ɗan adam ɗin nan da kake gani wallahi in ba a karanta yadda za a karya shi ba, shegen kaya ne. To haka kuma a duniyar haka take. Yanzu duniya tana da haɗin kai ne? Ba ta da haɗin kai. Ai dan duniya ta watse ne, a wawwatse take, shi yasa America take abin da ta ga dama, ƙasar Rasha take abin da ga dama, ƙasar kaza take abin da ga dama. Amma inda za a haɗu akan ra'ayi guda, wai ina. To shi yasa kowace ƙasa sai ta kwashi nata, sai ta kwashi waɗancan, a rarrabu a wawwatse ne, haka kuma za a yi ta rayuwar har a mutu. Musulmi mai imani ya san cewa alherinsa yana tattare da haɗuwa da ɗan uwansa. Babu abin tausayi irin musulmi masu sallah su bari a raba tsakaninsu su yi ta faɗa da juna. Daga yau gabar da ake tsakanin musulmi da musulmi a cikin gida, wallahi ba sa yin sa tsakanin musulmi da kafiri. Kafiri wadda ba mu ba ya fi samun sauƙi da kwanciyar hankali mu a karan kanmu. Amma mu a cikinmu faɗa muke na kawo wuƙa a yanka. To shi yasa ba za mu ci gaba ba. Za mu daɗe muna tafiya a rarrafe, saboda an sa mana son zuciya, an sa mana ra'ayi. In an ce a yi kaza sai a kira wane, sai a yi bashi wani abu, sai ya zo ya fasa zancen, ya ce ba za a yi ba, kuma shi ma yana da mabiya. Halaka ne mu a gare mu. Tunda gwamnatin tamu ne, to ya za a zo a ba da wasu biliyoyin kuɗi, wasu ɓangare ne kaɗan na al'ummar waɗanda ba musulmi ba su suka fi mu cin moriyar kuɗin, kuma kun yi shiru kun zuba ido. Sai an zo zaɓe ku zo ku ce mu zaɓe ku za ku neman mana hakkinmu. Babu. Abu na biyu, yanzu duba abin da ake na harkar soja, recruitment na soja, da recruitment na ɗan sanda, da immigration, da custom, da civil defense, da so on and so forth, da yawansu. Ha, mu 'yan Najeriya ne, kuma muna da addini, mu musulmi ne. Muna son 'ya'yanmu mata ma su shiga. A ƙa'ida duk wannan forces ɗin ba kujerar da babu ta mace a ciki. Akwai sojoji mata, akwai sojoji 'yan sanda, akwai immigration, akwai custom, akwai ko ina akwai mata. Amma idan ka tsaya ka lura sosai, da yawa musulmi ba su da rabo a ciki. Da wahala a gari ka ga wata yarinya budurwa wai ta tafi soja.
Da wahala ka ga wata yarinya budurwa ta tafi ɗan sanda. Da wahala ka ga wata kwastam musulma babba a cikin gari. Da wahala ka ga wata immigration musulma a babban ofishi. Ba sa shiga. Kun san me yasa? Tsarin da ake yi na ɗaukan sojan da ɗan sandan da immigration da custom ɗin da so on and so forth ya saba wa tsarin al'adarmu da addininmu. Ba wani wanda zai yadda a je a sa wa ‘yarsa budurwa gajeren wando, a sa ta ce ta guje-guje, tana hawa tana sauka a cikin maza, kuma ƙatti ne balagaggu maza suke yin abin. Duk wanda yake da kishin addininsa, yake tunanin lahira, ba zai bar ‘yarsa ta je ta yi ba. Sannan da inda za a haɗa su aiki wuri guda da maza, wurin kwana guda, abubuwa ne babu lura da jinsin cewa su jinsin mata ne. To da yawa musulmi sai suke janyewa 'ya'yansu, ba sa shiga soja ko 'yan sanda. To sai ka tambaya ina vacant ɗin ina yake, wanda ba mu bane suke shiga. Su tunda kafirai ne su, su ba su da wata damuwa, sai su tura 'ya'yansu, ko tsirara ma za a yi, su za su je su yi. Yanzu sanatocinmu a yawan mu, mu musulmin Najeriya ba mu da mutunci, ba mu da daraja, ba mu da hakki, ba mu da 'yanci mutuncin su da addinin su da al'adar su. Sai ake samun mata sojoji suna training ɗinsu, mata 'yan sanda suna recruiting ɗinsu, sannan aka ware musu wurinsu daban su ya su. Ba zai taɓa yiwa a ƙasar Saudiya su haɗa namiji da mace suna sa gajeren wando, suna training, suna kwana wuri guda ba, suna rungumar juna, suna riƙe guri abin nan ba. Ba zai taɓa yiwa ba. To da waɗannan abubuwan yana daga cikin abin da mu musulmi muke da hakki a Najeriya. Sanatocinmu da 'yan majalisunmu na dokoki su fitar da motions a majalisa, su yi fighting upon it, cewa zauna tare in za ta fita aiki a yi musu uniform ɗinsu da zai rufe tsiraicinsu, tunda ai babu wani alaƙa tsakanin aikin soja ko ɗan sanda da bayyana tsiraici ai. Dan mace ta shiga soja, ta sa kayanta, ta sa hijabinta, ta lulluɓe da dogon wandonta da dogon hannunta da rigarta mai burin-burin da hularta, ta saka wannan, ta rufe gashinta, ba wani damuwa. Ko niƙabi aka bata dama ta sa ba aikinta, za ta exercising ɗin wannan assignment ɗinta ba tare da wata matsala ba. To menene damuwar sai an sa sun yi tsiraici? Me damuwar? Eh, ke mace ce, ba sai kin cire gashinki ba. In ma za ki sa, ki sa hular mata, gashinki a rufe, ga facing cap ɗin kin sa. Ko 'yan sandan Saudiya mata ko sojojin Saudiya mata suna sa facing cap ɗin da gilas ɗinsu da niqab ɗinsu, kuma suna yi. Me yasa ba za a tsarkake mana tsarin mu ma 'ya'yanmu su rinka shiga ba? To wannan yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci. Komai with full respect of our religion, a girmama dokokinmu da custom da norms and values ɗinmu, a respecting ɗinsu. Mu 'yan Najeriya ne. Duka waɗannan sanatocinmu da 'yan majalisunmu shi ne kamata su faɗa tunani, su rinka kawo motion, suna rubutu su women rights, you should fight upon it. Ku je ku yaƙi a nan gurin, ana tozartar da hakkin mata a gurin. Hakkin mace ne ta exercising religion ɗinta da addininta. Kuma na faɗa fa na maimaita, babu wani cin karo dan an ba wa mutum dama jikinsa ya rufe al'aurarsa, kuma ba a bashi je shiga cikin halaka ba, ya samu yi wa ƙasarsa bauta. To duka waɗannan abubuwan yana daga cikin dalilan da kullum malamai suke gaya muku, in za ku yi siyasa, za ku zaɓi 'yan siyasa, ku rinka zaɓen masu ilimi, wayayyu, kuma marasa tsoro. Kano Ibadan, Kano ina ne, Kano Sokoto, a Abuja kaza, wannan jiragen. To kaddara ma akwai namu, mu namu jiragen namu ne na mutane ko sarki. Wallahi kwanan nan akwai wata tafiya da na muka shiga jirgi da to ko malamin addini ko waye ko waye, in dai zai shiga jirgi sai an nuna mai tsiraici. Amma kuma kuɗi muke biya, ba fa kyauta ake ɗaukar mu ba jirgin nan. Yanzu dan Allah 'yan majalisunmu da 'yan sanatocinmu ba za ku iya yin doka akan at least a samu respect, a samu respect, a samu mutunci da girmamawa a ciki. Matsatsen ƙirji In ta sunkuya tana ma magana, kana hango abin nan ɗinta, dolenka. Dolenka a ƙasarka, dolenka. Kamar muna rayuwa ne ba mu da ‘yanci kawai. Ba mu da ‘yanci. Tun da ƙasarmu ne, kuma jiragen nan galiban, ni ina magana ne musamman akan me? Jiragen da namu ne. Ba sai na kira sunan kamfanin jirgin ba. Jirgin wane namu ne, ɗan arewa ne, musulmi ne. Jirgin wane namu ne, ɗan arewa ne, musulmi ne. Yanzu ku duba fa, ko addu'a da jirgi zai tashi, addu'a. Addu'a a ce bismillahi, inna a kunna mana jirgin da zai tashi daga Kano fa, duk musulmi ne majority, zai dira a Abuja, daga Abuja zai tafi Sokoto, wallahi ba za a kunna addu'a ba. Akwai wata doka ne ta aviation? Akwai wata doka ne ta hawan jirgin sama da ta haramta a kunna in za a sauka? Kuma ba dokar da ta hana ka? Ku zo ku gadawa kanku kaskanci, kuna da yanci, ƙasar ku, jirgin ku, naku ne, ma'aikatan ku ne, ku kuke ɗauka. Wani arne baya gurin, yana can ɓangarensa, ya kafa muku doka a inda kuke, kuma da kuɗinku da dukiyarku. Ko aikin jirgin nan, wallahi inda za ku tsaftace shi, ku sa su rinka saka hijabi da wandunansu mai kyau, wallahi 'ya'yanmu 'yan mata musulmi ba ga su suna zaune ba aikin yi ba, kafin ta yi aure za ta iya shekara 2 ta ɗan tara kuɗin aurenta ta dawo, saboda tana da decent dress da ɗan hijabinta da niƙabinta, ba wani abu, kawai sabis ne ta bayar ta koma ta je ta zauna. To amma ƙazantar ta yi yawa, shi yasa da wahala kaga 'yar musulmi a ciki. Da gangan aka kore su wallahi. Da haka za a zo a buɗe jirgin sai kaga babu yaranmu a ciki. Sallama fa, assalamu alaikum fa, wani zai magana, wallahi malam ba zai iya cewa assalamu alaikum ba, kuma duk jirgin majority musulmi ne, yana tsoro. Ni ina mamakin ɗan Najeriya, ƙasƙancin da yake ɗora kansa musulmi. Kana da dama ba za ka iya exercising wannan abun nan ɗinka ba, rights ɗinka ba. Ya ce bismillahir rahmanir rahim, we are going to kaza kaza, ba zai iya ba. Kullum sai dai hura speaker ka je na ma magana, sai ka ce Yahudawa ya ɗiba a cikin jirgin. Ba za a iya sallama ba, ba za a kunna addu'a ba. Sannan wani abu kuma ku ji, bari ku ji wani abu. Sai a zo a ɗebi jirgin nan, duk yawanci Hausawa ne a ciki, sai a ta musu turanci. Haka ne mana, sai a ta musu turanci. Yanzu wata doka ce ta jirgi cewa dole sai an yi turanci? Yanzu ka zo ka ɗebi mutane daga Kano za ka yi Sokoto, daga Maiduguri za ka yi su Abuja, daga kaza za ka yi, ko ka ɗauko daga Abuja za ka yi su Maiduguri. Wasu tsofaffi ne, wasu iyayenmu ne, wani baya cin turancin. Ai ta musu turanci, kaza kaza, ai ta ɗauko abu, ba sa ji. Kowa ne in ya shiga jirgi yake jin turanci? Kaga anan ma an tauye masa right ɗinsa. To alhamdulillahi, ba jiragenmu na Najeriya su kaɗai ne jirage da suke business a duniya ba. Wallahi malam, duk ƙasar da ta san me take, tana girmama yarenta kafin kowane yare. Yanzu ai muna hawa jirgin Ethiopia, duk duniya ba inda jirgin Ethiopia baya zuwa. Amma wallahi duk wanda zai hau jirgin Ethiopia sai an yi yaren Ethiopia a ciki, sannan a zo a yi turancin. Yanzu ba za ku iya yin Hausa ba sannan ku yi turancin? Akwai laifi? Duk duniya ba inda jirgin Saudiya baya zuwa, sai ya yi larabci, ya yi larabci, sai kuma ya zo ya fassara da turanci. Duk duniya ba inda jirgin Misira baya zuwa. Su ne manya-manyan jiragen a duniya ai. Su ne high abin nan, wannan suke da business ɗin mai kyau akan harkar jirgin. Ba inda jirgin Misira baya zuwa, sai ya yi larabci, sai ya yi turanci. Saboda mai? Sun girmama yarensu. Amma duk jiragen Najeriya, kwanaki can na han wani jirgi, ba sai na faɗi sunan shi ba, na ga sun ɗan fara yin Hausan. Ina jin wani ne ɗan boko mara hankali ya je ya hana su su yi. Sun daina yi. Duka waɗannan right ɗinmu ne kuke tauye mana. Ba wanda ya sa ku, kuma ba wata dokar da ta hana ku a iya sani na. So irin waɗannan abubuwan malam suna nan, in ka dunkule su package ne mai zaman kansa, wanda muna rayuwa ne kurin cikin duhu. An danne mana hakkokinmu kuma mun isa mai magana ba. Fata na mun faɗi wannan maganganu ne don a gyara, a sa mana ambaton Allah da kiran Allah, a kira Allah, a yi addu'a za a hau jirgin nan. Kuma duk jirgin da ya sa wannan sai ya fi albarka, sai ya fi samun fasinja. Ba laifi ba ne don ko ba dokar da ta hana. Kuma a rinka sallama, a rinka bismillah, ba laifi ba ne don ka ce assalamu alaikum. Su arnan da suke cikinmu ma suna zaune a cikin ƙasashenmu, Ai suna mana sallama a jihohinmu. Babu wani damuwa, ba wanda zai challenge ɗinka. Sannan kuma a tsaftace suturar mutane, matan jirgin nan. Ko za su sa kayan kamfani, don Allah a ɗan yi musu kaya burin-burin haka, a sa musu hijabi, su rufe gashinsu. Amma mace malam luƙe ya kaga ta fito komai nata a waje malam. Kuma biya kai, ni shine abin da ya dame ni, ba kyauta aka ɗauke ka ba, biya kai. Wannan saƙo ne na isar da shi, ina fatan Allah ya masa albarka, Allah ya sa ya tasiri, Allah kuma ya sa ya yi amfani. In akwai abin da na yi na kuskure a ciki, wani ya kira ni ya faɗakar da ni ya mun bayani. Amma wannan fahimta ta ne da fahimtar da yawa daga cikin mutane da manya-manyan mutane da muke magana su a cikin jirgin, wasu suke faɗa sai ka duba malam, wannan jirgin namu ne amma ba mu da yanci, babu wata alama mu namu, sai dai mu zo muna bin wasu. To Fir'auna ya yi mulki, shi yasa ake cewa mulkin fir'aunanci, ma'ana mulkin rashin respecting yancin ɗan adam, rashin girmama buƙatar ɗan adam. Yastad'ifu ta'ifatan minhum. To ba ma wannan kaɗai ba, yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Bokayen Fir'auna suka gaya masa cewa ka kula, za a haifi wani ɗa namiji a garin nan zai ƙwace wannan kujerar taka ta mulki. Duk abin nan da kake, akwai wani yaro da za a zo a haifa a nan zai ƙwace maka mulki. Sai ce to ko zan yi maganin su. Ya ce duk matar da ta haifi ɗa namiji a yanka shi. Malam ka ji mulki. In kika kuskura kika haifi ɗa namiji, ki tabbatar wuƙa ce kawai. Dan haka mata suka yi ta tsurewa, kowa addu'a take Allah sa ta haifi mace, saboda an gaya masa namiji ne zai kwaci mulkinsa. In an haifi mace a ƙyale ta, in an haifi namiji a yanka shi. Malam sai da ya shekaru yana yanke mutane, garin ya zama sai tsofaffi kawai. Sai aka zo aka ba shawara, aka ce Fir'auna ranka ya daɗe, abubuwan nan fa muna jin tsoron in aka ci gaba da yankan nan fa za ka rasa suwaye ma za su zo su yi maka hidima kuma. Dan mu ma idan mun mutu kaga mata ba za su yi wannan aikin ba. Wannan tono da aikin wahala da ake ta yi gaskiya ba mata ba za su iya yi ba. Don haka dole dai a sake tunani. Ya yi amfani da zalunci, ya yi amfani da fin ƙarfin Fir'auna, ya yanka maza ya bar mata cikin Banu Isra'ila. Imamun Razi ya yi bayani a cikin tafsirinsa, ya ce wa fi zabhi zukuri dunal inasi madarra, kashe maza a bar mata akwai cutarwa da yawa kamar haka. Na farko dai, kashe maza a bar mata yana sa mazan su ƙare a ƙasar gaba ɗaya, kuma wannan zai kawo inqida'un nasali, gaba ɗaya dangantakar ɗan adam ma za ta ƙare. Duk inda ake kashe ɗa namiji ana yawan kashe maza, to za a wayi gari ɗan adam zai tsaya gaba ɗaya. Ba sai namiji ya auri mace ya sadu da ita ba sannan ta ma haihun ma ko namiji ko mace. Da haka akwai illa. Fir'auna ya jawo kansa masifa, mazan za su ƙare kuma gaba ɗaya dangantakar ɗan adam ma za ta ƙare, saboda ai ba magana kuma aure. Mace za ta haɗu da ‘yar uwarta mace ta haihu ne? A'a. Na biyu, idan har aka yi ta kashe maza, to su kansu matan maslaharsu, amfaninsu na duniya, wa zai ɗauki nauyinsu, wa zai taimaka musu? Mace 'yar rauni, mace matsala, ba namiji yake taimakonta ba, to an yanyanka mazan an kakkashe su ga baki ɗaya. Akwai wata macen da za ta yi burin mijinta ya mutu ko ubanta ya mutu ko wani mai kula da ita ya mutu? Kuma mace za ta iya rayuwa ba namiji a kusa da ita? Yau ta ma zama cikakkiyar mace ba namiji a kusa da ita? Duk wahala, duk matsala na mace dole sai ta nemi namiji. Ana gasa sun amma dai suna bin mazan dole. Ai namiji duwawu ne, dole a zauna a kansa ai. Ko kuwa ko bai zai yi ba? Akwai wani wanda zai zauna ya ce bari ya yanke duwawun sai zubar a gefe? Duwawu ne, dole sai an zauna a kan shi, ma'ana dole sai da shi.
Amma Fir'auna tunda kafiri ne ba tunani. Sannan kashe mazan wato yana sa wato yanke nasali, yanke dangantaka ta 'ya'ya maza gaba ɗaya a duniya. Idan a ce duk kowa haka zai yi, to akwai haɗari. Sannan kuma samuwar mata a gari babu maza zalla, ina ai zai zama mata ne gaba ɗaya komai yake hannunsu, kuma al'amari lalacewa zai yi. Kuma wannan shine nihayatu zulli wal hawani, iya ƙarshen wulaƙanci da tozarta. To irin wannan tunanin malam na Fir'auna, yuzabbihu abna'ahum wa yastahi nisa'ahum din, yanzu shine kaɗan yake ɗan ɓullowa a duniya. Irin wannan tunanin sai kaga an fifita ɓangaren mata. In taimako ne sai ga a ce mata, ƙungiyar taimakon mata, ƙungiyar kula da hakkin mata, amma ba ƙungiyar kula da hakkin maza ko? Mata, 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 mata. Ai ta kawo wasu dokoki. Yanzu har akwai wani shiri kwanan nan da aka kawo a ƙasar nan, ana nan ana ta fafata, ma ga malamai suna ta faɗa a kai. Da sunan taimakon mata, za a ba su kuɗi, za a ba su jari, za a ɗauki nauyin karatunsu, kuma uba ba da hakki a kansu, kar ya yadda ya sa musu baki. In sun ga dama su yi aure, in sun ga dama ba za su yi ba, in sun ga dama su yi kaza, in sun ga dama su yi kaza. Wallahi kaga wannan tsagoran yahudanci ne kuran. To maza ba sa buƙatar taimakon? Namiji ma da yake riƙe gida ba shi ya fi buƙata ba ya taimako ba? Ai ta kiran su mitin, ana ta musu magana, ki san yancin ki, kar ki yadda namiji ya danne ki, kuna da yanci, ke ba baiwa bace, kaza kaza kaza. Ko aure ne ma ba dole ba, namiji ya zai zo, ai kina da yanci, sai abin da ya dama. Duk yana cikin irin tunanin wannan ƙungiyar LGBT ɗin nan da ake magana a kai. Akwai wata jaka mai zaman kanta akan wannan fitinar. Za a wayi gari namiji wallahi bai isa ya kafa matarsa doka ba. Yanzu kamar irin ƙasashen da Turai ɗin nan, America, Ingila da waye da sauransu, in kaga yadda suke rayuwa da matansu, ko ma'aikaci ne ya ɗauki matarsa ya kai ta can, wallahi wahalar da yake sha da ita ta isa. Na farko dai matarka tana iya buga waya, da ka mata abu bata ji daɗi ba, za ta iya buga ɗan sanda waya a zuwa kama ka. Ƙwarai kuwa, ƙwarai, ko shakka babu. Kuma albashinka daman raba za ku rinƙa yi. Ƙwarai. Kuma idan ka sake mace sai dai ka tattara kayanka ka fita ka bar gidan. Ƙwarai. Kuma ba a ɓata musu. Wani ya auri yarinya tana ta mai rashin mutunci. Kawai sai ga tana ta chatting da maza, har ma ana zuwa ana ɗaukanta. In fact ma ya kama ta tana lalata. Sai ce a lalle abin ya girmama. Ki kawo passport ɗinki, zan yi miki ticket, zan mai da ke gida. Ta ce wa ni? Ta ce ai na bar Najeriya kuma. Ya ce kamar yaya? Ta ce ba zan koma ba. Ya ce ba ni na kawo ki ba? Ta ce wallahi ba zan koma ba. Ya ce to za ki koma. Kawai sai ta buga wa jami'an tsaro, suka zo suka tafi da shi. Da aka rufe shi sai da ya wasu kwanaki kafin ya fito. Ya za ka taɓa ‘yancinta tana zama a ƙasa da takardarta da komai, don me za ka mai da ita akan me? Ita ba ɗan adam ba ne, ya za ka mata abin da ba ta so? Ya ce matata ce. Suka ce ai tana da right. Ya ce to wannan al'amari yana jin sai ya aiko Najeriya, ya aiko Arewa, an haɗa mai da sauke Ƙur'ani, wataƙila ta dawo kenan. Wannan ɗaya ne, ba na so in gaya muku wasu abubuwan, labarin bai da daɗi. To wai irin wannan tunanin ne, matarka ba za ta iya zuwa ta saka a gaba ta zazzage ka tas, zagi baka isa ba. To wani fa yaronsa ne ya masa ba daidai bai ladabtar da shi, kawai yaron ya danna, an koya kowane yaro lambar 'yan sanda 777 ko 888 ko 999, kawai da yaro ya yi dialing, yana yin dialing kawai yana danna, kawai sai dai ga motar 'yan sanda tana wayo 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 ta zo ƙofar gidanka.
Ya kai sai ya nuna ya ce babansa ne ya shiga interest ɗinsa, ya shiga abu na ɗinsa, sai a naɗe mutum. Ba a dukan yara malam. Wata yarinya ce ta ga wani kafiri ta ce shi take so, arne. Ubanta musulmi ne. Yayyai ba wa'azin da ba su mata ba, ta ce a. Ta ce kuma da an taɓa ta aka yi fighting aka hana ta right ɗinta za ta iya kaiwa hukuma. Ya ce yanzu ‘yancinki ne ki auri arne. Ta ce shi take so. To malam a can ya kai ta, can aka haife ta, can ta yi naziri, can ta yi firamare, can ta yi sakandare. Malam ta ci ta ƙoshi, bakinta ya rikide tana cikin waɗannan mutanen. Da haka ta je ta ga wani bature kafiri ta ce sai shi. Ina maganar musulunci? Ta ce ra'ayi ne. Wannan wace irin rayuwa ce wannan? Kuma wallahi al'azim malam sai dai ya batta. Yana taɓa ta za a taɓa mutuncinsa. To duka kun ga irin waɗannan da sunan bawa mata ‘yanci, to ana ƙetare ‘yancin ma da Allah ya ba su, sai kuma a shiga harkar cutar da addini. To shi yasa duk wanda ya ɗauki ‘ya'yansa ya kai Turai ba su samu kyakkyawan tarbiyyar addini ba sai abin da Allah ya yi. Kuma shi yasa waɗanda suke da wayo duk shekara ɗaya biyu sai su ɗauko su kawo su gida, su yi wata ɗaya biyu sai su yi hutu, su ga al'adunmu, su ga iyayensu, su shiga ƙauye, su yi rayuwa, ka ɗan tafi ka ɗan sa su ‘yar islamiyya, ka yi waye da sauransu, ya ɗan saba. Haka ake yi. Amma ka ɗauki yaro ka je ka ce ai shi ɗan can ne, ai baya zuwa. Allah ya mana afuwa. Yuzabbihu abna'ahum wa yastahyu nisa'ahum. Allah ya ce innahu kana minal mufsidin. Lalle Fir'auna yana cikin masu barna a bayan ƙasa. Wannan ta'lilun ne wa ta'kidun lima kana alaihi Fir'auna min tajabburin wa tughyan. Fir'auna yana cikin tajabburanci, yana cikin wuce gona da iri. Lallai azzalimin mutum ne. Lalle ku ya zama azzalimi shi. Fir'auna da ya tara mutane ya ce ana rabbukumul ala. Jama'a safat da ya tara ya ce kai, ya ce ni ne Allah maɗaukaki, in ji shi fa da faɗa. In ma akwai wani Allah, ni ne Allah babba, babban Allah, ana rabbukumul a'la. Anan Musa ya zo yana masa wa'azi. Qala fa man rabbukuma ya Musa? Ya kalli Musa ya ce wai kai Musa waye ubangijin nan naku? Na ji kana Allah Allah, waye ne Allah? Ka duba Fir'auna da tsiyafa. Ya sha mulki, wai Allah yake cewa wai waye Allah? Kuma wallahi Fir'auna ya san akwai Allah. Dan iska ne kawai mara mutunci ma. Ya sani. Haka malamai suka faɗa, tsabar rashin kirki ne irin na Fir'auna. Mulki ya sha, bari ya murkushe Annabi Musa. Ya ce shi bai san waye wani Allah ba. Amar rabbukum ya Musa. Annabi Musa ya ta haƙuri da shi, yana bin sa yana bashi ansa. Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Qala fama balu al-qurun al-ula? Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin kaza kaza kaza. Insha Allah gobe idan Allah ya kawo mu da rai da lafiya za mu ji irin abin da Fir'auna ya yi ta yi wa mutane da kuma fansa da Allah ya ɗauka a kansa. Allah Ubangiji ya gyara mana halin mu. Allah ya sa mu cika da imani, ya sa aljanna makomar mu. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.